Da na cikinta, amma Allah madaukakin sarki ya riƙe su. Don haka Allah shine tsarkakakken sarki, ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Shine al-malik, shine al-quddus, shine al-aziz, shine al-hakim. Allah madaukakin sarki shine tsarkakakken sarki, shine mai mulki, shine mabuwayi, shine mai hikima. Allah madaukakin sarki bai taɓa yin abu babu hikima a cikinsa ba. Da Allah Tabaraka wa ta'ala zai kaddara misali wato gari guda ya aiko musu da wata annoba ta mutuwa, to ko da wato mu za mu ga cewa ai yanzu mun yi asara, duniya ta yi asara, an shiga tashin hankali, to Allah bai yi wannan ba face sai da hikima. Domin Allah madaukakin sarki ya halakar da wasu al'ummomin wanda cikin hikimarsa kuma ya ci gaba da rayar da duniya. Gashi nan Allah madaukakin sarki ya halakar da wato mutanen Annabi Nuh, ya tseratar da su waɗanda suka imani ɗan kaɗan. Allah da kansa ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Ɗan kaɗan ɗin da ya tseratar da su, ya ɗauke su a cikin jirgin ruwan da ya umarci Annabi Nuhu da ya kwashe su, ya kuma wato sanya duniya ga baki ɗaya ta hallaka. Amma Allah madaukakin sarki sai ya wanzar da zuriya ta hanyar waɗannan ƴan kaɗan ɗin. Allah ya yi hikima ko bai yi hikima ba? Waɗancan maɓarnata ne. Innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Allah madaukakin sarki da kansa ya gaya Nuhu cewa ba wanda zai kuma imani illa waɗannan ƴan kaɗan da suka imani da kai, don haka Allah ya hallakar da su. To yanzu za a ga yanzu waɗannan yawan jama'a, yanzu duniya guda. Saboda haka wato don Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke miki misali babanki ko mai gidanki, ko ya ɗauke miki wani tataccen masoyinki kamar ɗanki ko wani makusancinki, to fa kai ki ji cewa wata musiba ce wacce ta same ki ba wanda ta fi samu sai ke. Saboda mutuwa tabbas musiba ce. Allah madaukakin sarki da kansa ma ya faɗa ya ce fa asabatkum musibatul mauti, haka ne ko musibar mutuwa ta same ku. To amma kada ki ɗauka cewa ba wanda ya taɓa jarrabuwa da wannan musibar sai ita, domin magana dama tafi ɗin da muke magana akai jarrabawa da falalar haƙuri akan jarrabawar. To Allah madaukakin sarki ba wai ba kawai kan gida ba, ko kuma a gida, ko kuma jama'ar mota guda, ko jama'ar jirgi guda, Allah ya halakar da duniya ma kuma an zamna lafiya. Wala ya khafu uqbaha, ba abin da ya faru, kuma da hikima yake yin al'amarinsa. Saboda haka hatta a cikin mutuwa akwai hikima. Allah madaukakin sarki ya ce ya halicci mutuwa da rayuwa ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce huwa allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dan ya jarrabe mu. Kuma hadisi ya zo ya mana bayani filla filla. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ala inna hazihi dunya hulwatun khadira. Ku saurara, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana da usulubin koyarwa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya jawo hankalin al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama baya son muna yan baragada da mu, ana faɗan gwalagwalai mu kuma ba ma tsintar komai. Saboda haka ya jawo hankali ya ce ala, ku saurara, inna hazihi dunya, lalle ita wannan duniya da kuke ganin ta hulwatun, wata alawa ce. Kun san alawa akwai daɗi ko? Sannan kuma khadira, wato koriya wacce take da jan attention din wato wanda yake ya ganta. Abu kore yana da kyau, haka zaki ji ana cewa kai mai kyau da shi kore kamar ganye. Hatta ƙasa Allah madaukakin sarki ya ambata cewa ta wa zayyanat ko ya ta abin nan ta yi ƙawa. Saboda Allah ya fitar da ciyayin nan koraye akai, ta rabu da bushewa, ta rabu da zama ƙasa jadaba, busasshiya, karmashashiya, sai ka ce wani kilishi lokacin da ke kora nan abin sha'awa. Allah subhanahu wata'ala ya ce to ya yi haka domin ya jarrabe mu, waye zai zama mafi kyautata aiki. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya nuna mana duniyar da aka zubo mu a cikin ta dan a jarrabe mu aiki. Domin a duniyar nan ne za a jarraba mu, ko ba haka ba ne ba yan uwa? Nan ne gurin da za mu zo mu yi aikin, mu yi guzurin lahirar da shi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to misalin ta kamar alawa ce koriya, ga daɗi ga kuma kala. Da Allah ba haka duniya take ba? Daga wannan yayin sai wancan, daga wannan yayin ba za a taɓa baki ki zauna lafiya ba. In kina ji cewa ke kin kai ƙarshe a gurin wato ɗinka zani mai kyau, don Allah ya da yau biki je kasuwa ba, da kin je da kin da labari ya sha bamban. Sannan shekara mai zuwa ko wani lokaci mai ke da nema ake shekara kafin a fito da sabon abu. A yanzu kusan kullun ne, kusan kullun ne. Yanzu in kina da wayar nan a wayar hannu ɗin haka zaki rinka gani, ai ta nuna miki abubuwa, ai ta nan in ba Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ke nutsatsiya bace ba, Kina da addininki, kina da hankalinki, kina da tunaninki mai kyau, to in Allah ya tsaya da akan harkar kasuwa zaki kare. Kullum kina tafi akan ke sai kin yi zanin da yafi na wance, ko sai kin yi kaza wanda yafi na wane, haka dai sai kiga akwai wahala. Amma in kika nutsu, kika yadda cewa warda bima qasama Allahu laka, to shikenan sai ki gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ki nutsu, ba za ki ce komai aka dole sai ke an yi da ke ba, ko ana ha maza ko ana ha mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai tsaya annabi sai ya ce wa inna Allah mustakhlafakum fiha. Allah Tabaraka wa ta'ala fa zai riƙa cancanja ku ne fa. Wato Allah madaukakin sarki zai halicci mutane akan bayan ƙasa, amma da ɗaya da ɗaya, yau wane ya mutu, gobe wanda ta mutu, jibi wane ya mutu, dan wane, sirikin.